Turƙashi, Bello Turji ya fusata sakamakon tona mai asiri da aka yi game da kisan sarkin Gobir, yayin da wato dai yaron shi ya fito ya suka tona asiri. Bello Turji ya ce yanzu yanzu a kamo su ba tare da jimawa ba domin su girbi abin da suka aikata masa a dajin. Turƙashi, yanzu muke samun rahotannin cewa babban hannun daman Bello Turji ya tona masa asiri sakamakon yadda ya fito ya tona asirinsu kuma dai da suka kashe sarkin Gobir. Turƙashi, a halin yanzu shugaban 'yan ta'addan Najeriya Bello Turji ya sanya ko dare ko rana ko sanyi ko zafi wato dai a fita farauta domin a kamo wannan yaro a kawo shi gabansa domin girbar abin da ya aikata masa na tona mai asiri. Duk dai ya fito ya bayyana cewa tabbas fa ko da a ce fa an tona mai asiri babu abin da za a iya mai a Najeriya domin ya riga da ya fi ƙarfin dokar ƙasar Najeriya. Masu saurare su koyi masanna hankali domin kuma ku tabbata mana shin da gaske wato dai fa Bello Turji ya fi ƙarfin dokar Najeriya ko kuma dai fa ƙarya yake yi. Shin masu saurare, tsakanin Bello Turji da kuma dai sarkin Gobir me ya faru? Shin masu saurare, da gasken dai ba sarkin Gobir marigayi taurin kai ya mai ya masu ko kuma dai wato dai ra'ayi suka kashe shi, ko kuma dai masu saurare kuɗi aka biya su domin su hallaka shi? Masu saurare suka yi musanna hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu domin yadda wani ku da abawa a cikin wannan labaran namu na dare. Amma kafin nan za mu so dan ya kasance wannan shi na fa kenan. Farkon ka ko farkon ki na zuwan ku kenan. Tashi ta mana kuma albarka da ku subscribe da kuma mana alamar kana sanarwa ba kuma da masa labaran namu a halin yanzu. Wasu rahotanni sun bayyana cewa Bello Turji da yaransa sun kirawo marigayi sarkin Gobir zuwa wato dai taro domin a samu a tattauna game da yadda ake so wato da 'yan ta'adda su fara shigowa yankin nasu su dinga wato dai fa yin wato dai hulɗa da mutane gurin wato dai siyar da siyarwa, yayin da sarkin Gobir marigayi ya ce tabbas shi ko da wasa bai yarda da wannan tsari nasu ba. Yayin da a hanyarsa ta dawowa ne aka kama shi shi da yaransa, aka je aka kashe shi kuma aka dawo da yaransa. Abin al'ajabi, abin mamaki, abin ban haushin da zai baku haushi masu saurare, wato dai kala wannan tsoho haka dattijo, wato dai 'yan ta'addan Najeriya ba kunya ba tausayi ba imani, zuciyar tasu ta bushe ta zama kamar dutse. Haka suka sa suka mai jina-jina har sai da fita daga hayyacinsa, yayin da fito yana neman taimako, amma dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya bar da maganar tashi, yayin da ya bari aka kashe shi akan kuɗi naira miliyan 100, kuɗin da ko da a ce fa jikan jikan Tinubu a yanzu ya fi ƙarfin wannan kuɗi naira miliyan 30, balle kuma a ce fa gwamnatin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Sannan wasu da abin da baka haushi shine nan fa wato dai shi Bola, wato dai fa shi fa wato dai Bola Ahmed Tinubu, tabbas wannan fa kuɗin fasara da zai biya tabbas fa ba zai biya ne a cikin aljihun sa ba, zai biya ne a cikin wato dai asusun gwamnati. Tabbas ya kamata a ce fa wato dai mu 'yan arewa yanzu mu farka, mu san me yake mana ciwo, zaɓe na gaba mu san wa za mu zaɓa, ba wai a zo a ringa ba mu taliya ko shadda ko atamfa ba. Da samu dace, mu huta lafiya, Allah ya kyauta.